Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ma ci gaban darasi ne na akan ahkamus sarik, hukumce-hukumcen ɓarawo. To nan darasin da ya gabata na riga da na ce mana gidan bakwai shine baitus sarik, gidan takwas kuma baitul malis sarik, gidan dukiyar shi. To gidan bakwai ɗin nan za mu yi bayani akan shi yanzu, wanda ba akan ɓarawon kaɗai za mu taƙaita ba, adadinsu su nawa ne. Su nawa ne suka yi satar, ko da hannunwa da hannunwa. A taƙaice dai wanda ke da hannu mutum nawa ne a cikin wannan satar, ko mutum ɗaya ne. To abin da za ka yi na farko in ka zo ka bayan ka yi ƙasar, in dai adadin mutanen da suka yi satar za ka duba, saboda a lamari na bincike komai da komai sai ka duba kafin kake ba da sakamako. Sai ka duba a ina dukiyar take, za a samu ba za a samu ba, za a maido, ya dabara shi, ina yake, yana garin koya, duk ga wannan darussa ne da za su zo a gaba. Amma a nan kaɗai muna da buƙatar mu san adadinsu, sannan mu san mata ne ko maza ne. Amma yanzu zan fara mana da sanin adadinsu. Za ka dubi gidan bakwai, abin da ya sauka wanda shine ɓarawan zahiri inda bugu ne na sata. Kawai gidan bakwai, kada a raba ma hankali, gidan bakwai nan ne baitu sarik, kawai nan ne ɓarawan. Yanzu sai ka duba maimaituwar shi. Yanzu a duka ƙasar za ka duba, yanzu kaga ya fito a nan, ya maimaita a gidan biyu, to yana nuna ma mutum biyu ne suka yi sata, mutum biyu ne, mutum biyu ne kawai. Maimaitu, adadin maimaituwar shakalin a ƙasa shine adadin yawan ɓarayin. Amma asalin gidan ɓarawan nan ne. To dukka wanda kaga yayi kama tak da irin wannan, to yana nihin ko da ba da shi aka ɗauka ba, da dabarar shi ko da hikimar shi ko shi ya nuna gurin. Saboda haka ba za ta sa ya fita daga cewa shi ba ɓarawo ba ne. Duk wanda ya taimaka aka yi sata shi ma ɓarawo ne. To adadin a maimaituwar gidan bakwai shine adadin yawan ɓarayin. Sannan kana so ka gane namiji da mace ne, maza ne duka ko kuma mata ne, sai ka duba asalin shi gidan bakwai ha'ilau. Yanzu anan kuma ba maimaituwa za ka duba ba, za ka dubi shakalin na farko kafin mu je ga maimaituwa, mace ne ko namiji ne shakalin. Saboda a ashkal akwai mata akwai maza, akwai mata akwai maza, akwai masu nuni akan fari da baki da ja da abin da ya kama da wannan, wanda ina ga ko na yi darasin ko kuma a majamu'a ne darasin, wanda akwai buƙata duka zan iya kawo mana darussan don mu fahimci nu'utul ashkal, sifofin shakallai. Yanzu zaka duba in ma gidan bakwai shi kaɗai ne bai maimaitu ba, sai ka ce ɓarawan ɗaya ne. Kuma in mace ce a gidan bakwai, shakali mace, sai ka ce mace ne. In kuma namiji ne, sai ka ce namiji ne shakalin. Yanzu misali kaga tariki namiji ne, kaga sai ka ce ɓarawan namiji ne. To yanzu sai sake maimaituwa a wani guri ba ummahat ba. To in a ummahat ne duka kawai maza ne, amma in a wani guri ya haifu ba ummahat ba, sai ka dubi waɗanda suka haife shi. In mata ne na shakalai, ma'ana kamar ba namijin shakali da namijin shakali ya haifa ba, sai ka ce mace ce. In kuma shakalan da suka haifi wannan shakalin namiji ne, sai ka haɗa shi da asalin wannan namijin. Ina fata mun fahimta, sai ya zama duka ka ce maza ne. Yanzu ala misali kaga kamar shakalin dakila da qabla dakila, kaga duka mata ne. Yanzu in su suka da sauran shakalai da wanda suna da dama sun kusa 10 wanda duka unsa ne, in cikin su aka yi wani juyin juya hali suka aihi tariki, saboda yana iya yiwuwa shakallai mata su aihi namijin shakali, shakallai maza su haifi namijin shakali. To in namijin shakali ya haifi ɗariƙin da ba a ummahat ya bayyana ba, sai ka ce namiji ne da mace suka yi sata. In kuma shi kan shi shakalin ya kasance maza suka haife shi, sai ka ce duka maza ne, tunda dama nan ya zama ɗariƙi ne. Misali in ɗariƙi ne a gidan bakwai ɗinka. In kuma a ummahat ne, kawai ce maza ne. In kuma nan mace ta bayyana a farkon bugun da kai, kawai gidan bakwai shakali ya zama mace ta bayyana, kamar qabla dakhila ta zo gidan bakwai, sannan ta sake maimaituwa a nan, ce satar duka mata ne. Darasin kala ya sarƙaƙiya, ina fatan an fahimta. Almuhimmu dai ana gane shakali, ana gane ɓarawo a gidan bakwai, sannan ana ba da hukunci da maimaituwar shi a ƙasar. Wannan shine takaitaccen bayani. Cikakken bayani zai zuwa mana a darasin gaba, wanda za mu ji maimaituwar kowanne har zuwa gidan 16, in ya maimaitu a ɗaya, in ya maimaitu a biyu, a uku, a huɗu, wanda zan mana cikakken bayani. Wannan ina ga bayanin zai sarƙaƙiya in na matsa da bayani akan haka nan. Wannan shine ƙarshen darasin. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.